Akan wannan, duba da yanayin wannan hukuma ta Hizba, kai ka kafa ta kuma kai ka dasa shi a wannan kujera.
Shari'a gaskiya ne, mu ne muka kafa wannan, ko in ce muka jaddada tsarin shari'ar musulunci a jihar Kano. Mu ne muka sa kundinta, mu ne muka kafa kwamitocinta, mu ne muka yi tsare-tsare kuma aka yi ta, kuma har yanzu ɗinnan babu wani abu da wani ya canja akan abin da muka yi a wancan lokaci. Alhamdulillahi, Malam Aminu Daurawa da sauran mutane masu daraja wanda suka yadda suke aiki a cikin wannan gwamnati, tunanin a ga gyara, da yawa daga cikinsu ba su ga gyaran ba. Da yawa daga cikinsu yadda abubuwa suka kasance, ina tabbatar maka kamar mu ɗinnan, tunda duk abin duk ɗaya ne, duk wani ɗan kishin ƙasa ɗan kishin ƙasa ne, ɗan siyasar ci gaba ɗan siyasar ci gaba ne, ɗan jari hujja yanzu ka ji suna hira, in kai ba ɗan jari hujja bane za ka tashi da gudu. In aka zo ana magana a tsotsa talaka sai ya biya harajin naira 100 100, mu muna gurin mu za mu ce ba za a yi ba. To kuma haka suke so, mara shi idawwama a babu me shi shine aluja, ɗansa ya gaji ɗan wancan ɗan talakan. Uwa ga muke so ba. Mu da muka samu dama ko ta ɓangaren iyayenmu ko ta karatu ko wani abu, mun san yadda ake nasara. So muke kowa yi nasara, kuma nasarar ka da tasa da ta gurin mutanen da suke gunnan da jihar Kano ba ta shafi tawa ba. In ma ta shafa, daraja ta ƙara mu. Yau da za a ce Kano ita ce tafi kowace jiha daraja a Najeriya ko a duniya ma, daraja ta ta ƙaru. A ce ko mutanen Kano suna suna daraja ta ta ƙaru. Amma ba su ba haka suka ɗauka ba. Abin da suka ɗauka shine ala kulli halin su tabbatar da cewa sun kurkushe mutane. Kuma duk wanda zai je ya gaya musu gaskiya, kuma wannan malamin da ka faɗa yana ɗaya daga ciki. Shi ba kunyar ka yake ji, ni na san shi, na yi aiki kuma irin su suna nan da yawa, ba sa jin kunyar mutum, ba sa jin tsoron ka riga ka zo zama da girman ka. Shi yasa suke ɗaukan mataki duk na ayi gyara. Shi yasa muke son mutane zarata zarata. Akwai shugabanni da suka yi irin wannan maganar zarata, gwamnati zai za su je su yi musu kaza, su yi musu kaza. To Allah ya kiyaye, aka zo aka zauna. Mutane suna nan masu daraja, ko me za ka yi musu suka ga ba daidai ba sai su faɗa maka. Amma kafin su fito waje sai sun gaya ma sau dubu, a gyara kaza, a gyara kaza. Amma su da ike aƙida ta bambanta, kuma ba za su iya gyara ba. Kamar ni ne nan ka zo ka ce da ni shikenan harkar ilimin nan a daina ta, harkar harajin nan a zambaɗa shi, harkar kaza a yi kaza. Ai ba za a abin nan. Kana ganin masu yawan daidaita sawa na karɓar naira 100 a gusu. Mu da muka zo harkar motoci ne muka yi, ai motar miliyan 5 muka sayi wannan mota 250 da muka saya na Toyota Corolla. Miliyan 3 muka sayar. Kowace mun baka sama da miliyan 2 kyauta. Saboda kai ma ɗan adam ne, ina so kai ma in ganka fes, ina son ka kula da iyalinka. Kuma kuɗin nan da su a gurin hukuma, kuɗin nan ba nawa bane, ni ba approved kawai zan rubuta approved, kuma zan ki rubuta approved saboda ni ɗan sarkin makiya mutanen talaka, sai dai ba da approval a tsotso ka akamun yi ne da shi. To duk wannan abubuwa ne wanda bambancin na aƙida ne, ba za ka taɓa canja wannan mutanen ba. Sama da ƙasa ba za ka canza su ba, ko me za ka yi musu so suke su ga mutane in tsummo kara ne sun zama kwarkwata. Wannan shine bambancin mu da su. Muna fatan shugabanni da za su zo, in Allah ya yarda, su tsaya su jajirce, su bi layi wanda yake zai taimaka wa mutane, wanda kuma dukkanin irin wannan abubuwa mun yi magana, asibitoci da ake ta yankan musu, makarantu, masallatai da sauran gurare da ake ta abubuwa.
Akan wannan, duba da yanayin wannan hukuma ta Hizba, kai ka kafa ta kuma kai ka dasa shi a wannan kujera.
Shari'a gaskiya ne, mu ne muka kafa wannan, ko in ce muka jaddada tsarin shari'ar musulunci a jihar Kano. Mu ne muka sa kundinta, mu ne muka kafa kwamitocinta, mu ne muka yi tsare-tsare kuma aka yi ta, kuma har yanzu ɗinnan babu wani abu da wani ya canja akan abin da muka yi a wancan lokaci. Alhamdulillahi, Malam Aminu Daurawa da sauran mutane.